Tun daga wannan rana aka ci gaba da rayuwa a wannan ƙauye tare da Bello a wajen Hajiya Mariya. Hajiya Mariya ta riƙi Bello tamkar ɗanta, ta raine shi, ta ba shi kulawa da tarbiyya har ya kai kimanin shekara 2. A wannan shekaru nasa ta fahimci yaron yana da baiwa da kuma matuƙar hankali, sannan yaron na musamman ne ba kamar sauran yara da aka saba haifa a ƙauyen ba.
Voice of Sadi.
Sadi ce. Labarin wani ɗan tsintuwa. A wani ƙauye Ƙofar Doka mai cike da tarin tsaunuka da kuma mutane kala-kala, ana yin rayuwa cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mazauna ƙauyen yawancinsu manoma ne, suna kiwo da kuma aikin gonarsu koyaushe. Idan safiya ta yi sukan tafi gona kafin magariba su dawo gida. Kowa ya san juna a cikin wannan ƙauyen, saboda haka babu wani bare a cikinsu, kowa yana mutunta juna da kuma girmama juna. A wata safiya mai cike da ƙaddara, yayin da hasken rana ya fara mamaye duniya, wata tsohuwa mai suna Hajiya Mariya ta shirya domin ta tafi gona kamar yadda ta saba. Tana cikin tafiya ne a wannan gona sai ta iske wani hanyar ruwa inda ruwan garin yake fitowa. Sai ta tarar da wasu tsummokarai cike a wajen da tarin datti. Sai dai ta yi mamakin ganin wannan shara da bata taɓa gani a wajen ba, amma kuma sai ta ji wani motsi da kuka a hankali yana tashi. Hakan ya firgita ta, sannan kuma ta ji tausayi ya kama ta, tana son ta duba me yake faruwa a wannan waje. Tana buɗe wannan yayi da tsummokarai sai ta tarar da wani jariri kwance a cikin tsumma. Ta ɗauko shi cike da mamaki da damuwa. Yaron yana ta mutsu-mutsu yana kuka, jikinsa ya yi jajir don ko wanke shi ma ba a yi ba. Tausayi sai ya ƙara kama ta, ta rungume shi a ƙirjinta. Yaron nan da nan sai ya daina kuka. Ta tafi da shi gida, ta shige cikin bukkarta. Tana zuwa gida ta wanke yaron sosai ta gyara shi, ta san lallai yana buƙatar abinci, don haka ta shayar da shi wani nono wanda ita ma take amfani da shi. Haka yaron nan ya kwana a wajenta. Washegari da safe mutanen ƙauye suka taru a ƙofar bukkar Hajiya Mariya suna tuhumarta yaya aka yi ta samo wannan jariri. A nan ta gaya musu duk yadda al'amarin ya faru. Sai dai mutanen ƙauye suka yi ta gunaguni da surutu kala-kala, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Wasu suna ganin wannan yaro bai kamata a ci gaba da ajiyarsa a wannan ƙauye ba domin kada ya zame musu matsala wata rana. Wasu kuma suna ganin wannan yaro ba zai zame musu matsala ba, yayin da kowa dai ya dinga faɗar albarkacin bakinsa. Hajiya Mariya ta sa wa ranta ko ma dai me za a yi, za ta riƙe wannan yaro a wajenta, za kuma ta raine shi da albarkarta. Sannan ta sa masa suna Bello. Tun daga wannan rana aka ci gaba da rayuwa a wannan ƙauye tare da Bello a wajen Hajiya Mariya. Hajiya Mariya ta riƙi Bello tamkar ɗanta, ta raine shi, ta ba shi kulawa da tarbiyya har ya kai kimanin shekara 2. A wannan shekaru nasa ta fahimci yaron yana da baiwa da kuma matuƙar hankali, sannan yaron na musamman ne ba kamar sauran yara da aka saba haifa a ƙauyen ba. Amma ba kowa ne ya ji daɗin yadda Bello yake girma ba. Malam Shehu, limamin ƙauye, ya yi hattara a kan yaron. Shi mutum ne mai tsatstsauran ra'ayi kuma bai yarda da duk wani abu da ake koyarwa ta wani fanni ba, in dai ba a wajensa ake koyon abu ba. A wajensa Bello ya kasance abin mamaki, yaron da bai da iyaye kuma ɗan tsintuwa da ba a san galihunsa ba. Yaron tun a wannan lokacin idan ya taɓa mara lafiya yakan warke, har mutanen ƙauye suka fahimci haka, don haka suka dinga kawo marasa lafiya Bello yana taɓa su suna warkewa. Abin ya matuƙar ba su mamaki, wanda wannan abu shi ya ƙara tunzura Malam Shehu ya tara tarin jama'ar ƙauye yake ba su shawara a kan lallai wannan yaro a san yadda za a yi a kore shi a cikin wannan gari, domin a lokacin wani fari ya shigo wa garin, amfanin gonarsu ya fara ja baya, dukkanin wani buƙatunsu na yau da kullum sun fara yin ƙasa, don haka ya ta'allaka wannan al'amari a kan Bello. Duk da Bello ya kasance yaro ne, shekarunsa ba wasu da yawa ba ne, amma ya fahimci abin da ake ciki. Hajiya Mariya Ta yi ta kuka ba za a raba ta da Bello ba, amma mutanen ƙauye suka yanke shawara a kan lallai a rabu da Bello ya tafi ya bar musu wannan ƙauye, idan ba haka ba wannan fari da yake damunsu ba zai daina damunsu ba. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma liking. Na gode. Lokacin da Bello ya gama fahimtar duk abin da suke nufi, sai ya rarrashi Hajiya Mariya, ya ce mata ta yi haƙuri kuma ta daina kuka, kar ta damu, lallai zai tafi amma kuma zai dawo. Haka tana kallon sa tana kuka, shi ko bai yi kuka ba saboda ya san lallai wata rana zai dawo kuma zai taimaki wannan ƙauye ba tare da kowa ya sani ba. Ƙauyen Ƙofar Doka sun samu kansu a cikin halin jin daɗi saboda tafiyar Bello, suna kallon shi har ya ɓace a cikin tsaunuka aka daina ganin sa. Amma kuma wannan fari sai ya ƙara tsanani a wannan ƙauye, abubuwa suka ƙara dagulewa, wanda har ta kai da sun fara dana sani akan korar Bello da suka yi, wanda a yanzu kuma suke ganin hakan shi ya ƙara ja musu la'ana ta allolinsu. Don wasu suna ganin cewa Bello ɗan baiwa ne, sannan kuma saƙo ne daga allolinsu wanda aka aiko shi zuwa gare su. Wata rana garin gabaki ɗaya sai ya baƙiƙƙirin, duhu ya mamaye shi. Mutanen ƙauye suka fito da gudu domin ganin abin da ke faruwa. Sararin samaniya ta tara giragizai da yawa, sannan sun ga abin da ba su taɓa gani ba. Ana cikin haka sai suka ga Bello ya bayyana a bakin ƙauyen. Jikinsa yana ta wani haske da sheƙi tamkar gwal. Bello yana ɗaga hannu sai ga ruwan sama ya fara zuba. Aka yi ta ruwa a garin kamar da bakin ƙwarya, sai ga mutanen ƙauye gaba ɗaya sun rusuna suna ba shi haƙuri, kowa yana ambatar "Bello, ka yafe min." Bello ya dinga bin su ɗaya bayan ɗaya yana dafa musu kai yana cewa ya yafe musu. Daga wannan lokaci ne aka yi ta ruwan sama, sannan suka ci gaba da samun albarka. Suna ji suna gani Bello ya zame musu ɗan baiwa kuma mai taimako. Ya zo wajen Hajiya Mariya ya ce mata ta yi haƙuri, amma shi ba zai ƙara zama a wannan ƙauye ba. Hajiya Mariya ta ji matuƙar daɗi kuma ta yi farin ciki da Bello ya aikata wannan abin alkhairi. Sannan Bello ya ɓace a cikin gajimare ba a ƙara ganin shi ba. Mutanen ƙauye daga lokacin ne suka samu albarka, ruwa ya dinga zuba a garin ba tare da sun yi rashin ruwa ba. Gonakinsu suka dawo yadda suke da, har ma suka fi da. Suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Sai dai duk da haka mutanen ƙauye suna matuƙar tunawa da Bello kuma suna alfahari da shi taimakon da ya musu. Duk da cewa sun nuna mai tsana da tsangwama har kuma sun kore shi, amma ga shi shi ya yi musu abin alkhairin da ba za su manta da shi ba. Koyaushe suna tunawa da cewa shi saƙo ne daga allolinsu, an aiko shi duniya ne domin ya taimake su. Amma a Ƙofar Doka labarin Bello ya ci gaba da zagayawa, tatsuniya zuwa tatsuniya, abin al'ajabi duk sun gaya wa 'yan uwa, yara da kuma manya. Dukkan wanda yake a ƙauyen nan ya san tarihin labarin Bello.